Isra'ila kenan ta harba makamai har zuwa Gaza, harin farko kenan. Ta nuna shirin shiga yaƙi ta la'akari da yadda ta tura rundunanta zuwa iyakar ƙasar. Mazauna garin Gazan ficewa suke ta yi daga gidajensu ɗauke da 'yan kayayyakinsu.
الضرب كتير.
Muna ta jin harbe-harbe, hakan na firgita 'ya'yanmu, kai har ma manyan da suka ga jiya suka ga yau.
الصغار كلها انصرعت، خافت. يعني احنا الكبار اللي شفنا اليوم، احنا انولدنا شفنا واحنا في الحرب، صرنا خفنا، يعني ما حدش قادر يتحمل هذا حاجة.
A tsorace muke, mun kasa jurewa.
Hayaƙi ya turnuƙe sararin samaniya ga ƙyallin rokoki daga kowane ɓangare. Hamas dai ta harba rokoki zuwa filin jirgin sama da ke birnin Tel Aviv. Dole aka soke tashi da saukar jiragen sama. Amma Firaministan Isra'ilan ya ce faɗan a yanzu ya fi karaɗe ko'ina a cikin ƙasarsa.
אזרחי ישראל, אנחנו מתמודדים במערכה עם שתי חזיתות.
Ya ku Yahudawa, muna cikin tsaka mai wuya, faɗa daga gabanmu a Gaza da ma biranenmu.
החזית האחת, עזה. החזית השנייה, ערי ישראל. אמרתי היום ואני אומר זאת שוב, אנחנו נותנים 100% גיבוי לשוטרים ולחיילי מג"ב ולשאר כוחות הביטחון כדי להשיב את החוק והסדר בערי ישראל.
Ina sake maimaitawa, muna bayar da goyon baya ga rundunarmu 100%, daga sojoji da 'yan sanda da ke ƙoƙarin tabbatar da doka da oda a biranenmu.
לא נסבול אנרכיה.
Nan 'yan sandan Isra'ila ne ke ci gaba da sintiri a wurin ibadar Yahuda da aka ƙona. Suna dai ci gaba da tabbatar da doka da oda a duk sassan ƙasar. Duk da tsananin rikicin, akwai waɗanda ke neman a yi zaman lafiya. Wasu ɗauke da alluna na cewa Laraba da Yahudawa ba maƙiyan juna ba ne. Suna dai fatan ganin shugabanninsu za su amince da shirin zaman lafiya.